Suna ta cewa Na ji manya har yara na ta cewa.
Saminaka.
Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yau shirin namu na Saminaka TV ya garzaya a makarantar mata da ke Aminde Secondary School a cikin garin babban birnin Kebbi a cikin jihar Kebbi, Najeriya. Wato za mu kawo muku wato walima da take gudana a daidai wannan makaranta ta graduate na SS3. Jama'a, duka duka kuna ku bi mu domin ku sha kallo lafiya. Muna godiya.
Shugaba kuma ta makaranta, za ni gaya muku maganganu na ban kwana tsakanin mu da ku, sabida Allah kuma fi sabilillahi. Amma ina roƙon ku da domin girman Allah ku yi shiru, ku yi haƙuri, ku saurare ni minti 5 ma ƙila za su yi yawa. An yi ta maganganu, an yi ta huɗubobi, an yi ta haka, an yi ta haka, an yi ta haka. Abinda zan gaya muku finally shi ne duk abin da za mu yi a rayuwarmu ta duniya mu fara sa Allah farko. Duk abin da za mu yi kada mu manta da usuli. Ana magana na education na 'ya'ya mata, ana magana na mi, ana magana na mi, ni kuma ina yi muku huɗuba kuma ina rufewa da ku da bankwana da cewa mu tuna Allah, mu fara sa addinin mu farko, shine Islama. A huɗuba ta ƙarshe da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi, a ciki ya ce mana, "Do not oppress and do not be oppressed." In one way or the other, ba mu san ina Allah zai sake haɗa mu. Amma a duk inda za ki tsinci kanki cikin rayuwar duniya, ki ƙoƙari ki nuna iliminki da tarbiyyarki inda ta hito. Tarbiyyarki za ta fara da tarbiyya ta addininki. Ba ƙoƙari za ku yi ku yi proving cewa ku ‘ya'ya ne na Amide ba, zan fi shauƙi da ra'ayi da son in ji kun fara proving da cewa ku ‘ya'ya ne na musulmai. Kafin ku yi abin da mu za mu yi bugun gaba da ku a matsayinmu na malamanku na Amide, ku yi abin da addinin musulunci zai yi bugun gaba da ku farko. Abin da za a yi bugun gaba da ku na biyu shine iyayenku za su yi bugun gaba da ku na biyu. Sabida mu zamanmu da ku ƙararre ne, kuma yau lokaci ya zo. Mu za mu biyo na uku. So bisa ga haƙƙi na addini, ina gaya muku fi sabilillahi, ɗiya mace babban abu ce. Ɗiya mace babba ce mai daraja wadda Allah ya darajanta da kanshi. Ku yi ƙoƙari ku yi ilimi, ku fahimci darajar da Allah ya yi ku da ita. Mafi yawancinku idan iyaye suka kawo ku makaranta, abin da wa'yansu suka mai da ilimi shine wata hanya ta kasuwanci. Bari a kai ta makaranta, kar ta yi zaman banza ta talauce. Bari a kai ta makaranta, kar ta ƙare ta zauna ba ta da aikin yi. Aikin gwamnati ki yi shi ba don komi ba, don ki ci riba kawai, don ki samu. A'a. Legacy in an ka ce education, abu ne mai nauyi, kalami ne mai nauyi, mai zurhi, wanda shi kaɗai aka zauna aka ce za a fasa, sai an fasa shi ta hanyoyi da dama kuma a daɗe ba a ƙare ba. Ban ji daɗin abin ga da babu shi ba, ina yi ta kuwa har iyakan murya ta.
Gwada yanzu ki gani.
So, a matsayinku na ɗaliban da kuka ƙare makaranta yau, a koda yaushe muna gaya muku cewa ku yi haƙuri fi sabilillahi da bugu da bulala da zagi da shuri da duk wani abin da ake muku da kuke gani ba daidai ba. Na ɗan lokaci ne ƙanƙani, na lokaci ne ƙalilan, kuma yau an cimma ƙarshen gurin. Ba mu san ina Allah zai kai mu ba, wace za ta ci gaba da bokon, wace ce za ta ci ribar shi a rayuwa. Ita ta ci riba, har wasu su ci riba, har irinmu da muka koyar da ku mu ci riba. Wacce ce za ta amfana da shi? Wace ce ranta zai gani? Wa zai kai gobe, wane ne ba zai kai ba? Wa zai tashi nan, wacce ce ba za ta tashi ba? Wannan kuma sani yana ga lillahi ta'ala.
In bari? Na gaya muku since from the beginning that I'm here only because of you. And if truly you appreciate me being here, you better be quiet. I do have a lot to share with you. That's if you want. Magana da zai muku bayani ne, zan taɓa ne gutsire-gutsire. Hijabi. Idan muka ce hijabi muna a musulmai ko kuma mafi rinjayen mu an ƙasa Hausa, abinda muka ɗauki hijabi lulluɓi. Eh, gaskiya ne, hijabi lulluɓi ne. Amma hijabi ba lulluɓi ba ne kaɗai na jiki. Hijabi mace ke sa, namiji na sa hijabi? Mace ke sa hijabi. Hijabin ki, dan girman Allah ki ilimi ki fahimta, ya fara daga harshen ki. Hijabin nan ya fara daga lafuzzan bakin ki. Hijabin nan ya fara daga ɗabi'unki. Kafin hijabin nan ya kai ga jikinki ya rufe, ya lulluɓe ki. Hijabi da muke sawa ba abu bane ba ga banza. Hijabi shi zai bayyana ki da kina da ilimi ko baki da shi. Bi ma'ana hijabi na lafazi, hijabi na kalami, hijabi na voice ɗinki. Hijabi na biyu shine hijabi na attitude. Ina yi muku bayani ne akan lulluɓi. Amma to make it brief and short, bari mu ƙara gutsirewa, saboda na zo da abubuwa da dama ga zuciya, amma na ga kamar hankalinku baya gare ni. Ina yi muku magana, ina yi muku huɗuba, kuma ina yi muku bankwana da ku ji tsoron Allah. Ku dubi girman Allah. ‘Ya'ya mata kuke. Ku yi abin da zai sa Allah Ubangiji ya yi alfahari da ku, Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi alfahari da ku cikin al'umma ta. Ku yi abin da zai sa maza su ce lallai sun gode sun aura. Ku yi abin da Allah zai hukunci iyayenku su ce sun gode, sun gode ma iyayenku mata da haihuwarku. Ku yi abin da zai kasance abin da zai sa Allah ya so mu, mu duka muna ‘ya'ya mata. Mu yi abin da Allah zai sa al'umma Annabi Muhammadu ta so mu muna ‘ya'ya mata. Mu yi abin da Allah zai ƙara ɗaga mutuncinmu da darajarmu da martabanmu. Mu yi abin da zai zama dalili, zai zama hujja, ko in ce sanadi da a gode muna, al'umman mu su gode muna na an haife mu muna ‘ya'ya mata kuma masu ilimi. Mu yi ƙoƙari ilimin da muka yi kada mu bari ya wace ya taɓarɓare ga banza. Na gaya muku ko on assembly ground ma ina gaya muku. Akwai da yaushe na ce kafin in zo Army Day, ni ban taɓa tunanin cewa Army Day government school ba ce. Don abin da na yi tunani, Army Day makarantar ɗiyan sojoji ce. Ashe makarantar gwamnati ce. Ko kun san dalili? Labaru da ake ji game da Army Day, ba ƙazafi ba, Allah ya sani, ba su da kyawu. Amma ni da ni shigo cikin Army Day na zama uwa, kun zama mini ɗiya, kuma ina alfahari da ku. Kuma na yi ma Allah godiya da ya sa ni na zo nan gurin na tarar kuma na tabbatar kuma na yi yaƙi ga dukkanin wani abin da ake faɗi ba daidai ba, kuma na zama convinced akan ƙazahi ne. Aka ce wake guda shi yake ɓata gari. Dan Allah, dan Annabi Allah, ku riƙi mutuncinku, ku riƙi darajarku. Yadda Baba Vice ya yi muku magana, yadda Mama Vice ta yi muku magana, yadda head girl outgoing ta yi huɗuba, ita ce kuma outgoing Amira ta sake ta yi huɗuba. On behalf of malamai na Army Day, ni a matsayina na mahaifiyarku da ke cikin Army Day, ina roƙon Ubangiji Allah ya yi muku jagora. Allah Ubangiji ya yi maku haske. Allah Ubangiji ya tsare mu daga miyagun ƙaddarori. Allah ya yi muna kariya da masharranta. Allah ya sa bokon da muka yi da huɗubobin da ake ba mu su amfane mu. Allah dan alfarmar Rasulullahi, Allah dan hasken Rasulullahi, Allah dan darajar Mustafa, Allah dan girman Mustafa, Allah dan hasken Al-Mustafa. Ya Ubangiji Allah, kai mana haske.
Jarabawar da kuka yi, Ubangiji Allah ya sa ta hito positively. Allah, jarabawar da kuka yi, Allah ka sa ya ta fito muku positively. Ubangiji Allah ya yi muku haske na ku gama da duniya da iyayenku lafiya. Allah Ubangiji ya sa a yi alfahari da ku, ‘'ya'yanku ma su yi alfahari da ku, al'umma ma su yi alfahari da ku. Allah ya haɗa ku da abokanin rayuwa na gari. Ubangiji, duk masharanci kada ya kawo shi hanyar ku. Allah, duk wanda zai zo neman ku aure da gaskiya, Allah ya haɗa ku da shi. Allah, duk wanda zai zo domin ya yi deceiving ɗinku, ya ɓata muku suna, Ubangiji ya nesanta shi da ku. Ubangiji Allah ya sa a ƙare lafiya. Allah ya sa a ƙare lafiya, alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.